Salama, amma ana kirana da Ummita saboda sunan mahaifiyar mahaifina ne.
Kin taɓa yin aure ne?
Na'am.
Al'ada irin tamu, duk sanda saurayi ya zo gurin budurwa, tabbas hakan yana nufinta da alkhairi ne. Kuma zuwa na ina son ne mu kulla wani alkhairi tsakanina da ke na har abada.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina sha'awar na yi rayuwa da ke ta har abada. Ina fatan zan samu karɓuwa a gurin ki.
Me yasa kika min ƙarya?
Ƙarya kuma? Wani irin ƙarya ne maka?
So munafuka, makira algunguma, matsiyaciya.
Wai ki Mariya, me kika ɗauki kanki ne? Ya kamata ki sauke wannan jijji da kan da kike yi. Duk mutumin da kika gani a sama zai iya dawowa ƙasa. Haka duk mutumin da kika gani a ƙasa wata rana zai iya haura a sama. Dan aiki fa ba wulaƙantacce ba ne.
To kaga, ni fa bana son fitina. Tun da zamanta a gidan nan abin da zai riƙa haddasawa kenan. To ta haɗa kayanta ta bar gidan gaba ɗaya.
Ban gane ba.
Wai kai wani irin mutum ne? Me yasa baka da zuciya ka yadda zuciyanka kare ya cinye? Ka sake ni mana!
Wai da kashe ni zaki?
Ai na gaya maka dama ni ce ajalinka.
Ni kuma ina mai tabbatar miki da cewa wallahi ba zan sake ki ba.
Jabir, ni fa 'yar uwarka ce. Wannan abin kuma fa 'yar aiki ce.
Na san cewa idan har aka raba auren nan, ba za ta taɓa samun kamar sa ba.
Zan amince, Jabir, da duk abin da kake so. Dakata.
Ina jin kunyan abin da zan faɗa muku. Ni matar aure ce.